Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani jigo a ƙungiyar Kwankwasiyya kuma jam'iyyar NNPP a jihar Kano ya yi Allah wadai da hukuncin da sojoji suka ɗauka kan Seaman Abbas Haruna. 'Yan sandan Najeriya sun musanta raɗe-raɗin zargin shirya garkuwa da mutane a jami'ar Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.
Kada wani matashi ya ƙara marmarin aikin soja a Najeriya.
A to kishin ƙasar ina ka bar shi?
Wani kishin ƙasa? Ina wani kishin ƙasa a nan?
Da tsare mutane.
Amiru, a kulla mutum shekara 6. Matan mutum yau idan bala'i za ta shiga yau ta shiga kenan. Ɗazu ɗazu nake samun labari wai matan nan da an ma yi sake da ita ma an kame ta, an rufe ta, an kaura ita. Wannan wace irin ƙasa muke ciki, Amiru? Abin takaici ne, abin kacco, kamar Najeriya, uwa maba da mama a duniya ko a Afirka, a ce an samu irin wannan matsala na wani bawan Allah a ma'aikatar sojojin nan. Ta kan haka ya kamata mu fara, domin me ya zama izina ga 'yan baya. Yau abun takaici, yau duk duniya yau ta ga irin abin da muke azabtar da 'yan ƙasanmu, masu kishin ƙasanmu, masu son tsare mutuncin ƙasanmu. Yau a ce bawan Allah a kulle shi har ya samu matsala ta ƙwaƙwalwa shekara 6 a gadurin. Wannan babban masifa ce, babban bala'i ne a wannan ƙasa tamu. Waɗannan wani irin mutane muke da su a Najeriya? Ai ko da gidan soja da ake cewa gidan discipline, ai bai kamata a ce wannan masifa an haife ta ba.
Laifi fa ka ce yayi.
Kowane irin laifi zai yi shi shugaban da ya tsare shi aka
'Yan sandan Najeriya sun musanta raɗe-raɗin zargin shirya garkuwa da mutane a jami'ar Abuja. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar nan ke shirin gudanar da bukukuwan cikar shekara 64 da samun 'yancin kai cikin mako mai zuwa. A 'yan kwanakin nan ne dai zargin shirya garkuwa da mutane a jami'ar ya karaɗe shafukan sada zumunta. To sai dai cikin wata sanarwa da kakakin 'yan sandan birnin Abuja Josephine Adeh ta fitar, ta ce rahotannin shirya harin ba gaskiya ba ne. Rundunar 'yan sandan Abuja na son fayyacewa al'umma cewa waɗannan rahotanni ba gaskiya ba ne, labarai ne irin na kanzon kurege kuma marasa tushe da ake ƙirƙira da nufin haifar da fargaba da tsoro a tsakanin mazaunan Abuja da ma jami'ar, kamar yadda 'yan sandan ta bayyana. Josephine ta ƙara da cewa tuni rundunar ta ƙara girke jami'an 'yan sanda da ke aiki a faɗin birnin da kewaye. A baya-bayan nan birnin Abuja ya fuskanci ƙaruwar matsalan garkuwa da mutane, inda mazaunin anguwanni da ke wajen birnin ke cewa masu garkuwar na addabar su a wasu lokuta ba tare da ɗaukin jami'an tsaro ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.